Ma raina min hankali. Ka banni anan ina jiran ka. Ka ce min za ka dawo, baka dawo ba sai yanzu ka ga damun dawowa kenan.
Ki haƙuri, na tsaya kallon wani movie.
Kallon kenan ya fi ni ko?
Ah, no, to banda ke da abinki, ya za ki haɗa ki movie da ke? Ai ba abin da ya fi ki.
Na san duk wannan guje-gujen da kake ba komai bane, kana gudun kar ku haɗu da ƙawata ne. Wannan ne tabbatar min da cewa kuna da wata mummunan alaƙa tsakaninka da ita.
Wace ce kuma wata ƙawaki? Ni me haɗina da wata ƙawaki? Ina na san ta da zaki ce wani ƙawaki? Wannan wani irin mummunan magana kike gaya mu?
To ina dai so ka sani, jini baya maganin kishi. Duk ka gama guje-gujen ka, idan ke rena yau zabo na yau wata ran za su.
To Allah ya sa su haɗa.
Haka zaka ce mana mutumin banza, mutumin gobe. Wallahi kai asarar duniya da lahira wallahi.
Ke ba fa wai aurenki da ne na baki damar wanki ki rika cin mutunci a banza a wofi a cikin gidana ba.
To ai karambanin kaza shi kai ka ga auren mutum.
Kina tunanin ban shirya ba ne kafin na zo wani wulaƙancin ki na zo gunki.
Kai a zaton ka shirin ka zai hana ni wulaƙanta ka?
Ke a zatonki shirina ba zai hana ki wulaƙanta ni ba.
Bai isa ba saboda na shirya wa haka.
Wane irin tasiri kike zaton za ki yi a kaina?
Ka sani?
Ina so in sani, amma kafin nan ki gaya min me yasa, wani dalili ne yasa ba za ki ba kya sona?
Saboda tarbiyyar ka bai daidai da nawa ba.
Yanzu ni Ikilima, duk tarbiyyar da Allah ya yi min duk sanin da ne fa kika yi min. Yanzu Allah ya shirye ni, na daina komai fa.
Haka ne kace. Amma duk unguwan nan da kewaye waye bai saka ba, bai kuma san irin halayenka ba.
To ai wannan yan iska ne sun gani ina da kuɗin kashewa, ina da mota, ina da business, sa ido ne kawai. Wallahi Ikilima, yanzu Allah ya shirye ni, babu abin da nake yi. Me yasa za ki guje ni bayan na shiryu kuma?
Ai baka taɓa burge ni ba balle ma har in ji ina son ka.
Ikilima, wallahi Allah ya shirye ni yanzu wallahi. Bai kamata ki guje ni a lokacin da na samu shirya ba.
To wallahi bari in gaya maka, ko a mafarki ban taɓa tunanin zan tsaya tare da kai ba. Ka gode wa Allah ma gashi yanzu mana tsaye tare.
Kilima, bari ki ji. Yanzu ne ya kamata a ce kin tsaya, kin more ni, kin aure ki, ki zauna a gidana, ki ci arziki ina.
To ai baka sani ba. Ko na amince Umma ba za ta taɓa amincewa ba.
Kar ki damu da maganar Umma, ni zan yi magana da ita insha Allah.
To shikenan tunda ka ce haka, amma ka sani babu sauƙi a gurin Umma.
Allah yadda Allah zai kawo sauƙi. Ikilima, ki daina damun kanki kan abin da Umma take yi mana. Kin san iyaye dole sai sun riƙa irin wannan binciken.
To amma ni Najibullahi ai ina ganin rashin dacewar saɓawa wanda yake son ka. Ina ganin kamar hakan bai dace ba.
Ai idan har da soyayya to dole za ki riƙa ganin irin waɗannan ɓacin ran a cikin soyayyar masoya guda biyu.
Me yasa ta nasara ta zo da haka? Gaskiya bata dace da mu ba.
Ai wannan ita ce ta dace da mu. Umma, ina wuni?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Dama Umma, na zo ne akan maganan aure na da Ikilima. Duk da dai ba ke dace in fara yi wa ma magana ba. Na ce bari in biyo ta ɓangaren ki dan daga baya sai in je gurin shauran mutanen gida.
Wannan shine karo na barkati da zan faɗa maka ba zan iya baka aurenta ba.
Umma, mun yi hakan, amma har yanzu baki gaya min dalilin yin hakan da kika hana ni da ita ba.
Yarinyar nan ba ta da gata. Ka je ka nemi 'yar gata irinka ka cutar da ita. Saboda ba za ka cutar min da ya ba.
Wallahi zaki alfahari da ni.
Bari in gaya maka, ba da irin ku ake alfahari ba.
A Umma, ni ma ki gwada ni ki aura min ita. Wallahi ba zan baki kunya ba. Allah.
Baka dace da 'yata ba. Saboda ina so in zaɓa wa 'yata miji nagari mai nagarta.
Umma, wallahi wallahi da yadda kike zato ba haka ba ne. Wallahi ba zan iya cutar da Ikilima ba.
Tunda ba tare aka haife ku ba, duk sanda kake mata, dole za ka rabu da ita.
Ina so ki gwada ni ta kowace irin hanya. Idan ban ci jarabawanki ba, na yadda ki raba ni da ita.
Jarrabawarka ba ta da amfani. Za ka iya bin kowace hanya ka ɓoye halayenka. Da zarar ka aure ta, za ka bayyana halinka.
Umma, wallahi ba zan taɓa yin hakan ba.
Ya ishe ka haka. Ba magiya nake so ka mun ba. Ka tashi ka bani wuri.
Ba sai ka ce mun komai ba. Fuskar ka ta isa ta bayyana mu abin da ke zuciyarka akan abin da Umma ta yi maka.
Aha, ni ba wai abin da Umma take min ne yake bata min rai ba. Ƙoƙarin raba mu da take yi shine yake ban haushi.
Ina ji a jikina cewa mun kusa rabuwa, rabuwa ta har abada.
Sai mu kwana cikin shirin rungumar kadara da Allah zai kawo mana. Kada mu biye wa son zuciya. Ki je gida.
Umma.
Bari in gaya miki, wannan ba zai taɓa sa ni aminta da shi ba. Ina so in faɗa miki, ki koya wa zuciyarki za ki iya rayuwa ba tare da yaron nan ba.
Umma, me yasa ba za mu kyautata wanda ke kyautata mana ba?
Ke tunaninki ƙarami ne, ke yarinya ce, ba za ki taɓa fahimci abin da nake nufi ba.
Umma, ke ma kin san abubuwan da Najibullahi ya yi mana a rayuwa. Ba mu da wani abu da za mu iya saka masa. Bai kamata ya nemi wani abu a gurin mu ya rasa ba.
Ina so in faɗa miki, idan kika dage akan auren yaron nan, za ki yi nadama a lokacin da ba ta da amfani.
Umma, muhimmancin sa nake so in nuna miki. Kar fa ki manta, shine cin mu, shine shan mu. Da duk wasu nauyin mu ya riga ya ɗauke.
Oh, saboda haka za ki jefa kanki cikin matsala? Ba ni kuɗin, je ki ce ina son ganin sa.
Jibillahi,
Na'am. Umma.
Na kira ka ne domin na dawo maka da kuɗin da ka bamu.
Me yasa ba za ki karɓa ba?
Idan dan Allah ka bamu, za mu karɓa. Idan kuma dan in baka Ikilima ne, ba na buƙatan kuɗinka.
Umma, ai wannan ba matsala ba ne. Ko da ban auri Ikilima ba, ai saboda ni dan Allah nake yi, zan ci gaba da taimaka muku.
Saboda ina gudun zagin duniya ne. Kana ta hidima da mu, kuma baka aure Ikilima ba.
Umma, don Allah ki haƙuri. Ki amince da aure na da Najibullahi. Na tabbata ki ma za ki farin ciki.
Ba zan amince ba. Tashi ka tafi, na sallame ka.
Ba na jin Umma za ta iya barin mu mu cika burinmu.
Me yasa kika ce haka?
Na ga kullum ƙara tsananta ƙiyayya take maka.
Nan ai ba haka bane. Ke ga ma kin san cewar duk abin da ka tsana a cikin zuciyarka, wata rana ai za ka so shi.
Duk nacinka da maitarka, dole ka bar min ƴata.
Umma, dan Allah ki haƙuri, kada ki raba ni da Ikilima. Wallahi ina santa.
Wa zai ba mazinaci ya? Allah ya kiyaye. Wallahi ƴata ta fi ƙarfinka. Idan ka ce ba haka ba, to wallahi hukuma ce kada za ta raba mu ni da kai. Wuce mu tafi. Wuce na ce!
Duk kyautata musu ma da nake yi ba sa gani. To ba zan haƙura ba sai na ci gaba da zuwa har sai na aure ta insha Allah. Ke kuma mahaifiyar tata za ki ga rashin mutunci da zan miki.
Kuma abin da kike yi ba daidai ba ne. Ki ɗauka aure na Najibullahi kamar wani jihadi ne da sanyi domin na cetar da shi daga mugun halin da yake ciki. Ki tuna fa alƙawarin ta kai wa Abba kafin ya rasu. Ya ce miki idan dai har na samu mijin da ya dace ki aura mini shi.
Cewa ya ce na aurar da ke ga fasiki? Haka ya ce?
Sanin da kika yi masa Umma, amma wallahi yanzu ya shiryu.
Ba ki da tabbaci akan haka.
Ni kuwa nake da tabbas Umma, domin kullum muna tare. Wai yanzu ke Umma kin fi so kawai ki ga na ci abinci na je na kwanta?
Ba auren ku ne ba na so ba Ikilima. Ina guje miki ne abin da zai faru bayan in kuka yi aure.
Umma, kamata ya ki kyautata mana zato. Me zama na da ke zai amfana miki. Aure na shine kaɗai haƙƙin da ya rage akan ki ki sauke. Dan Allah Umma ki taimaka ki aura ni ga Najibullahi. Dan Allah Umma.
Shikenan Ikilima. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ki ce da shi ina son ganinsa.
Kar ki dawo sai Ƙarfe 8 na dare mun yi waya sai in da ɗauke ki.
Yauwa, gwara ma haka, ni kaina na fi son haka. Don ku kamar ka san muna da dogon hira da muka daɗe ba mu ba.
Ai na san dama wannan hirar taku ai tana nan sai kun yi ta ta ƙarfi da yaji.
To, amma dai ina fatan ba za ka dawo a lokacin da muke tsakiyar yin hira ba.
To, amma dai tunda kin san zan zo, sai ki riƙa yi kina duba lokaci, ko da ba ku gama ba sai ki san yadda zaki.
Ko da ba mu gama ba?
Ko da ba ku fara ba ne.
To shikenan. Na gode da bani lokacin da kai.
Babu matsala, ai babu godiya tsakanina da ke. Salamu alaikum, mama. Eh, dama Ikilima ce ba ta da lafiya, shine na ce bari in kira ki in gaya miki. Eh? Oh, okay. Okay. Sai kin zo, amma ki zo da wuri. Eh. To ba matsala. Ba tana ce min ɗan iska ba. Yau za ta ga iskanci. Za ta gane ni cikakken ɗan iska ne a cikin garin nan. Ke shi kenan baki da abokin cin mutunci sai ni. Ni da zuwa.
Kai da kace tun ƙarfe 8 za ka zo ka ɗauke ni, shine ka bar ni a can ina ta jiran ka ko?
Dama bayan na kai ki sai na dawo gida sai bacci ya ɗauke ni. Yanzu ma ke zan je ɗauko a gida kuma sai na ganki.
To ba matsala, ai na dawo.
Me yake faruwa da ni ne?
Ku yi mata duk abin da na ce ku yi mata, amma kar ku yi mata komai.
Umma, ya na kanki a nan, yaushe kika shigo?
Najibullahi.
Najibullahi kuma? Me ya miki?
Ina gida ya bugo min waya. Ya ce in zo baki da lafiya.